Akwai rahoto da wata ƙungiya wanda ake cewa ƙungiyar Amnesty International. Amnesty International ƙungiya ce da ta yi ƙaurin suna wajen faɗa da addinin Musulunci da kuma munafinci. Ƙungiya ce wanda take da'awar fafutukar kare 'yancin 'yan adam. Amma duk wannan fafutukar tasu ba ma ganinsa a jihar Maiduguri, ba ma ganinsa a jihar Sokoto, ba ma ganinsa a jihar Zamfara, ba ma ganinsa a kan duk talakawan Najeriya. Duk abin da zai faru ba za ka ji Amnesty ta shiga ta yi ruwa ta yi tsaki ba. To in ka ji Amnesty ta yi magana sosai inda Musulunci ya ce gay kaza, ko addinin Musulunci aka zalunci musulmi, musulmi suka ce za su rama ko wani abu makamancin wannan, ko kuma in aka zagi manzo Allah musulmi suka tada jijiyoyi, sai Amnesty ta yi magana ko kuma ta fito da wasu sababbin tsare-tsaren munafincinta. So abin da zai baka mamaki, dama mun faɗa cewa Amnesty ƙirƙirar Yahudawa ne, kuma Yahudawa ma na Amerika. Ƙarƙashin su ne ake gabatar da irin ake juyi ake gudanar da wannan ƙungiyar. Kuma manufarta wato kalimatul haq ne. Suna amfani da kalmar gaskiya ce ta taimakon ɗan adam, amma manufar ba taimakon ɗan adam ba ne. Manufar shine haifar da tashin hankali da rikici da faɗan addini da na siyasa a garuruwan musulmi. Wannan ita ce hadafin Amnesty International. Ubangiji Allah ya rusa ta. Ta fitar da wani sakamako daga kwana 2 zuwa 3, wanda idan ba ku manta ba, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tana cika shekara 2 daga kafata, da gwamnoni na jihohi suna cika shekara 2, kamar yadda wasu jihohin suka fito suka yi jawabai da irin ci gaban da suka kawo da gazawansu. Ita ma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu shi ita ma ta shelanta cewa ta cika shekara 2 akan mulki. Ta bayyana da abubuwan da take ganin ta iya yi, wanda take ganin za ta iya magancewa, da abubuwan ma da take ganin ta samu gazawa a cikinsu. To muna fata Allah ta'ala ya taimake su, ya ba su dama su gyara inda sa gaza, inda kuma suke ƙoƙarin Allah ta'ala ya dafa musu. Abu na sai Amnesty ta ce to a ƙarƙashin ƙidayar da suka yi a ƙarƙashin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a shekara 2 an kashe mutane 10,000. Mutane 10,000 sun rasa rayukansu a ƙarƙashin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta sanadiyan hare-haren 'yan bindiga da 'yan ta'adda. To ga lissafin nasu, sai suka ce mutane 7,000 sun fito ne daga jihar Benue, mutane 7,000 da aka kashe, to da a jihar Benue aka kashe su. Mutane kuma 2,600 an kashe su ne a jihar Plateau. Mutane 691 ne sai aka rarraba su Sokoto da Zamfara da duk inda ka sani a yankin Arewa da aka yi kisan kai da sunan ta'addanci, to wayannan ne kawai aka kashe mana. Sauran da aka kashe, to wayancan su ne suka ɗauki manyan lambobin. Me yake nuna maka? So ake a haɗa rikicin addini a ƙasar nan. Shine me za a ce ana ta kashe Kiristoci. Tunda yanzu misali jihar Benue jihar Kiristoci suke da majority a wajen. Plateau ma Kiristoci na da yawa. To sai suka fitar da wannan alƙalaman nasu don su yada sharri. Wasu lokuta ma akan ce sukan yi sponsoring ma, ko kuma ma su haddata rikicin da za a kashe Kiristoci da yawa. Sannan sai a zuga Kiristocin don su ɗau mataki akan wa? Akan musulmi, kamar kisan da aka wa Kiristoci a jihar Plateau, wanda a kwanakin baya an kashe Kiristoci wajen su 100. Kisan gilla, ba babba ba yaro, ba mata ba yara. Kisan gilla, kisa ta wulakanci aka yi wannan kisan. Me ake so? Sai a tanzara mutane su rikicin addini. Saboda rikicin addini yana ɗaya daga cikin rikicin da yake tarwatsa ƙasa, rikicin da yake ɗaiɗaita wato economic na ƙasa, rikicin da yakan daɗe ba a magance shi ba. To yanzu saboda Allah malam, da hankalinka kai kaya da wannan lissafin daidai ne? Na rantse maka da Allah, in na rantsuwan da babu kafara a cikin mutane 10,000 da aka kashe, in na ce maka 9,000 daga yankinmu ne, wannan babu kafara a cikinsa. 9,000 wannan daga yankinmu ne, babu kafara a cikinsa. Mutane nawa suke rasa rayukansu kullum a arewacin Najeriya? Wanda aka fi kashewa a ƙasar nan su ne musulmi. Jihar Borno nawa aka kashe? Mafi yawancin wanda ake kashewa musulmi ne, Boko Haram ta kashe. Ba ma a jihar Borno ba, a'a, a jihar Benue, a jihar Plateau, nan ne aka kashe mutane.
Jihar Benue kai 7,000, to wace rikici aka yi a kashe mutane 7,000 a jihar Benue? Idan na tambaye kan jihohi mafiya hatsari wanda babu tsaro a cikin Najeriya, wallahi ko kyaƙi Allah za ka lissafa Zamfara number 1 a Najeriya a yanzu. Ko kyaƙi Allah za ka lissafa Maiduguri number 2 a yanzu, ka lissafa Katsina, ka lissafa Sokoto. Wa'innan jihohin sun biyo bayan wa'innan ne a rashin zama lafiya. To kuwa dole gurin da aka fi rashin zama lafiya dole a fi kashe mutane a gurin. Ko dan duk wa'inda ake kashewan namu ba a fitar da numbers din. Iya wa'inda jirgin sama ya kashe ko a lokacin nan da kuskure mutane 100 ta kashe lokaci guda. An sake maimaitawa, an sake maimaitawa. Amma ko a rahoto ba gani. Amma na Plateau ɗinan da aka yi, wanda aka ja a kashe mutane kusan 100, wallahi gidan talabijin manya ba wanda ban ga wannan rahoton ba. Amma namu kaga an kashe ko AIT ba ta nunawa. AIT wannan NTA ba ta nunawa. Iyakan wannan abin zai dame mu ne kawai mu a yankinmu na arewa. Wannan ba zai nuna maka irin sharrin wayannan mutanen ba. In gwamnati ta san me take yi, wayannan mutane ya kamata ta kore su daga Najeriya, dan ba aikin jin kai suke yi ba. Tarwatsa mu suke so su yi, suna so su haɗa faɗan addini ne. Kenan kuna so ku ce mana kiristoci ake kashewa, kiristoci su tashi, su kuma da yake suna da ƙarancin tunani da hangen nesa, dama kaɗan suke jira. Sai a zo a fara rikicin addini. To saboda haka makircin ku Allah ya mayar muku. Kuma gwamnati ya kamata ta tuhumi wayannan mutanen. Agent ne na Yahudawa kuma an sani. Baya da aka iya ne. An sani. Amma ka gaya min din zaman Amnesty International a Najeriya wata matsala ƙwaya ɗaya ta magance ta matsalar ɗan adam. Kuma wata matsala ce in ta taso na kisan kai ko fyaɗe, duk wani abin da ka sani take shiga ciki ta yi ruwa ta yi tsaki. Me aikinta? Mutanen banza, mutanen hofi, tsinannu, su haddasa fitina a cikin ƙasa. Duk faɗan duk rikicin da zai taso a Najeriya rayukan musulmi yake ci. Duk rikicin da zai taso rayukan musulmi yake ci. Sannan a arewacin Najeriya ka ɗiba mutane 7,000. Kenan mu wanda ake kashewa ba mutane ba ne, dabbobi ne. Ka tambayi shi wanda ya wannan lissafin tsakanin Benue da Zamfara, ina ne aka fi zama lafiya? Kafin ka ji kisan kai ɗaya a Benue, ka ji shi sau 10 a Zamfara. Don yanzu ba na tsammanin akwai local government a Benue da 'yan bindiga suka kwaci. Akwai? Ni dai ban sani ba. Amma yanzu local government nawa ne ke ƙarƙashin 'yan ta'adda a jihar Zamfara? Local government nawa ke ƙarƙashin 'yan ta'adda a jihar Katsina? Sokoto? Su ko ina? Wace yanzu jihar Plateau local government nawa ne ke ƙarƙashin 'yan ta'adda? Ba san ko dai ba. Amma ka zo za mu lissafa maka namu. To a ƙarƙashin irin wannan kuma ka ce a'a, kuma mutanen da aka fi kashewa ce yafi yawa. To saboda haka wayannan mutanen ba abin da suke nema sai tashi hankali. Saboda haka muna roƙa Allah subhanahu wataala ya mai musu da makircin su. To saboda haka mutane 691 su aka raba wa Sokoto. Wannan daidai yake daga ce ba a kashe kowa ba. Kawai ba a kashe kowa ba. 600. To wannan 600 ko a Zamfara za a same su. Iya Zamfara. Ko fiye da haka za a same su a Zamfara wanda aka kashe. Saboda ko wanda ake kashewa ma ba a jin duriyarsu, labarin ma ba a fitarwa. Kuma sun yi wannan kidayar ba wanda ya fito ya magana. Ba wanda ya fito ya magana cikin yan arewa, cikin manyan arewa. Sun yi wannan kidaya ba wanda ya fito. Kun shiru kenan, kun yadda. Ai as-sukutu min aramatir riba. Kun yadda cewa da gaske ne a yankunan ku ba a kashe mutane, har ma kuna rubuta wasu lokuta a garuruwan ku ba korafi. To ai kaga sakamakon rashin korafin nan. To saboda haka da Kirista da Musulmi a Najeriya ya kamata idan mu ya buɗe. Makiya suna nan dare da rana, suna nan suna neman hanyar da za su wargaza Najeriya. An daɗe a Najeriya ba a rikicin addini ba. Allah ya kiyaye. An daɗe. Saboda wannan kasuwar ta tashi. To ya kamata idan bai sake budewa. Idan ba zama lafiya ba za ka yi wa'azi a masallacinka ba, ba za ka yi wa'azi a cocinka ba, ƙarya kake. Haka zama lafiya ya fi wa zama dan sarki. Kowannen mai zauna lafiya da juna. Kar ku rudu da wannan abin da aka fitar dan a yaudare ku, ku zo ku tada hayaniyar da Ba zai muku rana ba. Wannan shine saƙon namu. Ubangiji subhanahu wata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmi masu kallo na saurare na daidai wannan lokaci. Wannan muhimmin sako ne zuwa ga bayan Allah a cikin wannan wata ta Zulhajj, wanda ake gabatar da nau'uka na ibadu don kusantan Allah subhanahu wa ta'ala. To bisa lura da yanayi da ake ciki a ƙarƙashin foundation namu na Asadul Islam Da'awa Foundation, kamar duk shekara mukan yi gudunmawa na abin da ya shafi taimakon bayan Allah, marayu, gajiyayyu da azumi. To ba mu fiye yi lokacin sallah ba, babban sallah kenan ba mu fiye yi ba, mun fiye shi karaman sallah, sai kuma wata shekara ta zagayo. So lura da yawaitan mabukata da yawaitan masu neman taimako bisa lalurar yadda ake ciki da kuma yanayi da ake ciki, kuma ga karatowan babban sallah wanda kwanuka kaɗan suka rage, akwai mutane da dama da ba su da abubuwan da za su ci, akwai mutane da dama suna cikin yanayi, akwai marayu da dama da muke da su wanda suke buƙatan tallafi. So hakan na ga ya dace domin in faɗakar da 'yan uwana musulmi don ba da gudunmawa domin su ma su samu daman su nishaɗantu da wannan wata ta fuskan samun abin da za su ci, don su samu farin ciki a cikinsa. Idan muka duba kamar watan azumi, akan samu zakatul fitri domin taimakon mutane don su samu abin da za su ci. To shi kuma wannan wata babu zakatul fitri. Akwai mutane da dama sun samu layya, akwai wanda ba su samu damar layya ba. To wani ma ba ma batun layya yake buƙata ba, wani yana bukatan abin da zai saka a baki ne. To lura da yawaitar mabukata kuma ba mu da cikakken abin da za mu iya yi, to sai na ga ya dace in mana wannan sako domin samun bayan Allah da za su taimaka domin a taimaki wayannan mabukata, domin su samu abin da za su tallafi rayuwarsu da shi cikin wannan wata na Zulhajj. Kuma hakan da za ka yi shi zai taimake ka wajen samun kusantan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wata da ake so mutane su yawaita alheri, kamar yadda Allah ya ce wal fajr wa layalil ashir. Allah ya yi rantsuwa da kwanuka 10. Kwanuka 10 nan kuma abin da ake so shine ka yawaita alheri, wanda yake da daman yin layyayi, wanda yake da daman azumi yayi, wanda yake da daman karatun Qur'ani yayi, wanda dama ya je aikin hajji, to dama ita ce mafi girma, yawmul hajjil akbar. So amma mafi muhimmin abin da ya dace shine ciyar da abinci a lokacin da mutane suke cikin halin kaka na kai. Ko shakka babu, mu da muke ta'ammuli da mutane a matsayin mu na masu karanta, mu muke ganin halin da suke ciki. Wasu lokuta wayoyin da ake kira na nakan gagara ma ɗagawa saboda kasantuwar ba abin da zaka ce wa mutane, saboda an saba a taimaka, kuma a halin yanzu ba abin da za a taimaka. To amma mun sani ba a rasa mutane ɗaya, biyu, uku da suke da hali da za su iya ba da gudunmawa domin a wato ainihin tallafe su da abin da za su ci, ba ma abin da za su ci na nama ba, abin da za su ci na abinci yana gagara. So na ga ya dace in ja hankalinmu kuma mu kaɗaitar domin ba da gudunmawa a wannan foundation ɗin namu na Asadul Islam Da'awa Foundation. Account number da za a iya ba da saka wannan gudunmawa shine gashi nan da sura na wannan foundation ɗin shine 0009899 sai 393. Asadul Islam Da'awa Foundation sunan account ɗin kenan. Sannan bankin Jaiz Bank 0009899393, wato 0009899393. Wannan shine hanyar da za ku iya taimakon bayan Allah, kuma duk wanda ya taimaki wani, Allah shi ma zai taimake shi. Kuma wannan yana daga cikin abubuwan da za ku kusanci Allah da su cikin wannan wata. Domin samun ƙarin jawabi, watakila wani yana buƙatar jin muryar mu ko kuma yana son tattaunawa da mu bisa gudunmawar da zai bayar, yana iya tuntuɓan wato namba kamar haka, lambobi guda biyu. Akwai namban sakataren mu, akwai nambobin da za kuma ka iya samun mu kai tsaye insha Allah ta'ala. Namba ta biyu shine 006686257. Duka wannan namba in ka neme mu dan ƙarin jawabi za ka iya samun mu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Namba ta farko za a iya samun mu ta WhatsApp, duka wayannan ma ta WhatsApp za a iya samun, duk wanda ka tuntuɓa za ka same mu. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ninninka muku alkhairi ga dukkan wanda ya ba da gudunmawa, wanda bai da shi ke da niyan bayarwa, Allah ka ba sa ladan niyya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu kuma ya sa mu cikin wanda za su samu rabo da rahama a cikin wannan wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.